Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo a wannan lokaci, kamar yadda na saba kawo fassarori dangane da wasu muhimman mafarkai da kuma wasu sirruka masu amfani gare mu baki ɗaya. A yau ma ina ɗauke da sirri na Ya Laɗifu, wadda mutum zai yi sa domin Allah Maɗaukakin Sarki ya masa buɗi na samun kuɗaɗe masu yawa masu albarka. Idan mutum yana da wata buƙata mai nauyi wadda ya shafi kuɗi kuma ya kasa cin mata, ya kasa warware wannan buƙata nasa, to sai ya ɗauki wannan sirri na Ya Laɗifu da zan kawo su sigogi guda biyu. Kowannensu idan mutum ya ɗauka, bi'iznillahi ta'ala zai samu biyan buƙata a gun Allah Maɗaukakin Sarki. Ya Laɗifu yana ɗaya daga cikin sunayen Allah guda 99, wadda idan muka duba kowane suna na Allahu yana da ma'anarsa, wadda ma'anonin sunayen yana da tasiri zuwa ga wasu abubuwa da muke da buƙata a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka Allah ya ce, Lahu asma'ullahi al-husna fad'uhu biha. To Allah sa na kawo ayan daidai. Allah yana nuna mana cewa yana da sunayensa guda 99, wadda mu bayi idan muka roƙe sa da su zai amsa mana. Sa'annan ya ƙara da cewa, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Da muka fahimci wannan ayan, Allah yana nufin cewa Alƙur'ani waraka ne kuma magani ne, sa'annan kuma baya ƙara wa azzalumi komai sai dai asara. Waɗannan sunayen Allah guda 99 an ciro su ne daga cikin Alƙur'ani. Don haka idan muna da damuwa ko wasu buƙatu, za mu iya ɗauka ɗaya daga cikin sunayen Allah mu roƙi Allah da su, Allah Ubangiji ya amsa mana. Don haka idan kana da buƙatu na kuɗi ko wasu abubuwa masu nauyi wadda kake so ka mallaka, za ka iya ɗaukan Ya Laɗifu ranar Litinin, daren Laraba, ka yi wuridinsa 12,000, sai ka roƙi Allah buɗi da kuɗaɗe da kake da buƙata ka same su. Insha Allahu Rabbi, washe gari za ka fara ganin buɗi da samun arziki da wadata a cikin lamuranka. Shi wannan sirri sau ɗaya ake yin sa a sati. Idan aka yi wannan sati, sai wata satin kuma. Sirri na biyu da zan bayar a ƙarƙashin wannan sirri na wannan suna na Ya Laɗifu shi ne, shi ma idan kana da buƙata na kuɗi wanda kake so Allah ya maka buɗi samunsa, shi kuma za ka ɗauki wannan sirri na Ya Laɗifu na tsawon kwana 4, amma ana fara aikin ne a ranar Litinin, a ƙare aikin ranar Alhamis. Adadin da za ka ja shi ne 4,444, wato na sunan Ya Laɗifu. Don haka za ka ja adadin 4,414 da 44, 4,444 za ka ja. Ka yi rana ɗaya. Sa'annan rana na biyu shi ma ka ja 4,444. Don haka wannan sirri yana da matuƙar fa'ida, yana da matuƙar tasiri wajen samun buɗin arziki da wadata. Don haka ‘yan uwa, idan yau ka ziyarci wannan channel, sai a yi subscribing, a yi liking bidiyo, a kasance tare da mu domin samun muhimman sirruka da ilimi kan mafarkai da shawarwari dangane da al'amura da suka shafi ci gaban rayuwarmu na yau da kullum. Mun gode. Sa'annan idan kana da wani tambaya Ko wani fassara da kake so a yi maka dangane da wani mafarki wadda ka yi, za ka iya rubuta a comment section domin mu amsa ko kuma mu duba. Ko kuma kake buƙatan wani sirri, to sai ka mana magana a comment section.